Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da saduwa a cikin sabon shirin mai suna Kasuwancin Zamani. Tare da ni Ruki Gwani da kuma bakinmu guda biyu. Ga hannun dama na akwai Abdullahi Hamza. Abdullahi Hamza ɗan kasuwa ne. Daga hannun haguna akwai Hassan Zain Ahmad. Hassan Zain Ahmad masani ne a harkan kasuwanci. Malamai, barkanku da zuwa.
Barka kare. Barka dai.
Kamar yadda kuka sani, kasuwanci yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu, musamman ma a cikin wannan ƙarni da muke ciki na siye da siyarwa na tufafin da muke sawa a jikinmu. Wannan shine dalilin da yasa sutura yake samo wa mutane kuɗaɗe masu yawa a cikin ƙasarmu na Najeriya. Sakamakon mutane da muke da su sama da miliyan 200 a ƙasarmu na Najeriya. Saboda wannan dalilin shine yasa ƙasarmu ta zama na ɗaya daga cikin cibiyar kasuwanci a ƙasashen Afirka, kamar su Nijar, Chadi, Burkina Faso sukan shigo Najeriya domin su yi hurɗan kasuwanci na sutura da muke sawa a ƙasarmu Najeriya. Domin wannan harkan yana buƙatan ƙwarewa da gogewa da kuɗaɗe masu yawa. Malam Hassan Zain Ahmad, ƙwararre wajen harkar kasuwanci. Muna so ka mana bayani akan yadda kasuwanci yake, ta ya mutum zai kasuwanci ya samu riba a nan ƙasa Najeriya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kasuwancin tufafi yana ɗaya daga cikin muhimman kasuwanci a Najeriya. Saye da sayarwa wanda jama'a suke yi na ƙasashen waje akan tufafi iya ɗaya daga cikin kasuwanci guda 10 wanda cibiyar kasuwanci wacce ake kira Riba a Zahiri wanda ta wallafa akan cewar saye da sayarwa wanda ake yi wanda ya shafi ƙasashen waje iya ɗaya daga cikin hanyoyi guda 10 wanda ake samun riba mai yawa. Sai dai matsalar guda ɗaya ce, idan mutum ya ce sai ya je waje ya siyo kaya, to ta nan ne ake samun wahalhalu masu yawa. Abin da nake nufi a nan shine idan mutum ya ce sai ya biya kuɗin jirgi ya je China, Masar, Italy ko Turkey ko Japan akan ya siyo kaya. Duba da yadda mutum zai kashe kuɗi wajen sayan tikiti, sannan ya yi booking, ya je ƙasashen waje, ya kama hotel, ya sai kaya, ya auno, sannan ya yi clearance. Wannan shine abin da yake ba wa 'yan kasuwa wahala ƙwarai da gaske. Ƙarshen ta ma ka siyo kayan ma ka rasa, ya shiga wani lungu. Kin ga duk wannan wahalhalu ne wanda ake fama da su a kasuwancin ƙasashen waje, musamman ma akan tufafi.
Ta yaya mutum zai hurɗa da ƙasashen da ke waje, ya siyo kaya, ya kawo ƙasarsa Najeriya ya siyar?
To, ta nan yanzu kin zo wajen. Wannan shine aikin da manhajar Exmo take yi wajen sauƙaƙawa 'yan kasuwa wanda suke Najeriya yin kasuwancinsu. Kamfanin manhajar Exmo za ta samo maka da masana'antu sama guda 500, wanda a cikin 500 ɗin nan kowanne akwai ma'aikata daga Masar wanda suke sama da guda 1000, wanda za su baka tufafi kala-kala wanda za ka iya shiga ka duba ko kuma ce samfura na waɗannan tufafi nasu sama da guda 1000. Saboda haka ta hanyar da za ka shiga wannan manhaja shine in ka shiga www.exmo.com, shafin zai buɗe. In ya buɗe za ki ga nau'in tufafi kala-kala, sai wanda ka zaɓa. Wani za ka ga an saka abaya, wani za ki ga an saka long gown, ga su nan fanni kala-kala. Wanda za ki shiga, kina shiga manhajar abaya, za ki ga ya fitar miki da nau'in tufafi sama da guda 1000. To a nan ne za ka zaɓa. In kika zaɓa, za ki ga an saka komai ma a cikin naira, ba bisa sai ka sa dala ko kuma ka sha wahala ba.
Sai na ga abin kamar yana da wuya. Yanzu idan mutum yana so ya yi, sai ya je ya nemo ilimin abin, kamar misali ka samu wanda yake da sani akan harkan kwamfuta kafin ya samo maka hanyar da za ka yi ka samo wannan kasuwanci?
Ko ɗaya, wannan manhaja ta fi komai sauƙi. Matuƙar kina da wayar hannunki, za ki buɗe Google. Kina buɗe Google, za ki saka www.exmo.com. Shafin zai buɗe. In ya buɗe, a ciki za ki ga nau'in tufafi sama da guda 500. A cikin kowane 500 ɗin nan kika gani, za ki danna. In kika danna, za ki ga tufafi kuma su ma kala-kala sama da 1000. To a nan ne za ki zaɓa. In kika zaɓa, za ki ga An saka komai ma a cikin naira, ba bisa sai ka sa dala ko kuma ka sha wahala ba. Wannan ya kawo bambanci tsakanin waɗansu manhaja da wannan manhaja.
Ka ce ashe akwai sauƙi mutum ya siya kaya ta manhajan Exmo.
Ƙwarai da gaske.
To bari in jiyo ga ɗan kasuwanmu mu ji nasa bayani. Ina ga kamar ya yi mu'amala da kamfanin Exmo ko?
Ni ɗan kasuwa ne kuma ina sana'ar tufafi. Ina siyo kaya amma gaskiya ina shan wahala. Tunda duk lokacin da zan siyo kaya daga ƙasashen waje sai na nemi wanda zai zame min kamar jagora wanda zai shige ma gaba. Kuma akwai magana ta jirgin da za ka biya ka je, wanda da ƙarshe in ka siyo kayan 'yan kasuwa ba za su ma'ana ba za su gamsu ba kuma ba za ka samu riba mai yawa ba. Hakan ya sa kawai nake jin business ɗin baya tafiya yadda nake so. Kuma wa'inda nake hulɗar kasuwanci da su basa gamsuwa da kayan da nake siyowa. To sakamakon wani abokina da ya hulɗa da kamfanin Exmo ya kawo min tsarin ko kuma ya sanar da ni wata manhaja ta Exmo wadda ta nan za ka sayi kaya. Da farko da ya gaya mun, na ji tsoron yin harka da su domin ban san su ba. Ai ga wani sabon tsari ko kuma wani shafi da ya zo wanda yake yanar gizo. In ka shiga za ka ga kayan da kake so, za ka tura odar ka kuma ka tura kamfanin domin su kawo maka. To da ya gaya mun sai nake jin tsoro da fargaba. Ka san mu mutane, in sabon abu ya shigo irin wannan ba kai tsaye kake shigarsa ba, sai ka ɗan ji fargaba da abun nan. To amma hakan ya sa da na shiga sai na ba da odar ta zama kaɗan don in jarraba in gani. Kuma da na siyo kayan sai na ga na samu riba fiye da da, wanda gaskiya na yi matuƙar farin ciki da haka. Da na samu riban nan sai ya kasance da zan ƙara yo wata odar sai na ninka adadin kayan da na siyo ya fi na da. Alhamdulillahi na samu riba kuma na ji daɗin hulɗa da Exmo. Dan ni yanzu bani da wasu ta hanyar da zan dinga siyo kaya in ba ta hanyar Exmo ba. To hakan na ji daɗi kuma na gamsu, sai ya tabbatar mun duk wasu wahalhalu da nake a baya yanzu sauƙi ya zo. Sai nake ganin cewar wannan ita ce hanyar da ya kamata duk wani ɗan kasuwa in har zai bi ta, to zai dinga samun kayansa cikin sauƙi sannan kuma da riba. Sannan ba ruwan ka da jami'an tsaro. Duk wani abin da ya kamata na clearance su Exmo za su yi maka da zarar ka biya su kuɗi. Illa kawai kai ka tsaya ka saurari ranar da za su kawo maka kaya, kuma kayan baya ɗaukan dogon lokaci suke kawo maka kayanka har gida Najeriya.
Shin wannan kayan da ka siyo, ya kake gani? Kana ganin 'yan Najeriya suna rububinsu suna karɓan su?
Haƙƙun. Ba za ka iya tantance irin kayan da suke cikin Exmo ba. Suna da kaya kala kala masu kyau na gani na faɗa. Wanda idan har ka sai kayan nan za a iya kai maka jihohi guda bakwai a ƙasar ka Najeriya kuma cikin kwanaki ƙanƙani. Gaskiya ni to me dai ina ganin duk kayan da yake cikin Exmo kayayyaki ne masu nagarta masu aminci. Wannan shi sa kawai nake kallon cewar Exmo ya kawo min ci gaba a harkar kasuwanci na kuma ina alfahari da su.
Wani irin shawara kake ganin za ka ba wa 'yan kasuwa waɗanda suke so su shiga wannan harkar su siya kaya?
Ina ba wa 'yan uwana 'yan kasuwa shawara su ma su yi mu'amala da wannan Exmo ɗin domin tsari ne mai kyau, mai inganci sannan kuma yana sauƙaƙa harkar kasuwanci. Sannan duk lokacin da ka siyayya ta harkar Exmo za ka samu riba mai yawa. Shi ya sa nake kira ga 'yan kasuwa domin kowa ya koma harka da Exmo. Ma'ana ta hanyar shiga www.exmo.com. A nan za ka ga duk kayan da kake so a ciki, za ka tura musu saƙo, za ka sayi kayan nan cikin farashi mai sauƙi kuma su kawo maka shi cikin ƙanƙanin lokaci.
To masu kallo za su so su ji daga bakin wakilin Exmo wanda ke zaune a ƙasar Egypt a birnin Cairo.
Ba Musa, hello, kana ji na?
Kana ji na?
Ina jin ka.
Yawwa. Ba Musa, misalin mutumin da yake Najeriya, Kano, zai fara harkar kasuwanci, ta yaya zai shiga wannan manhajar taku?
To Abdullahi Hamza ne?
Eh, shine.
To magana kan Exmo.
Eh.
Za ka shiga browsing ko Google, za ka shiga www.exmo.com. To sannan za ka fi samun sauƙin samu idan ta intanet ne.
To kuma kana ganin kamar kwana nawa idan mutum ya oda kayan za su zo gare shi?
To kamar yadda dai aka sani, da farko idan ka yi oda yana ɗan jimawa, to amma yanzu mun kawo sauƙi ta ɓangaren da ba zai wuce kwana 7 ba insha Allah. Idan ka yi oda za ka same shi da gaggawa insha Allah.
Wai wane irin kaya su Exmo suke sawa a cikin wannan manhajar tasu ne?
To in dai magana ne akan Exmo, to kowane tufafi in dai ya amsa sunan shi tufafi, musamman a sutura da kayan sakawa da dai abubuwa na mata da na maza, duk wani abu da ɗan adam zai saka, Exmo suna Suna ƙirƙiransa kuma suna yi, suna kuma fitar da shi sosai.
To kana ganin su kayan suna da inganci a Najeriya, ko kuma in ce a Kano, da mutane za su iya karɓar su kuwa?
To, gani ne yadda muke samun rahoto daga wajejen ku da kuke kama ku 'yan kasuwan can, to muna ganin yadda yake karbuwa da kuma movement sosai a can ɓangaren Najeriya.
To amma kamar ni da nake son na yi wannan odar, sai nake son na yi amfani da naira. Kana ganin wannan manhaja za ta iya karɓar naira a matsayin abin nan ɗin hulɗar ciniki tsakanin mu da ku?
Sosai sosai, ana karɓar naira sosai. Za ka iya amfani da naira, za ka iya amfani da dala da kuma kowane ma kuɗi da kake duk inda kake faɗin duniya. Muna iya karɓa mu yi amfani da shi.
To wace irin shawara za ka ba mutanen mu na nan Kano da suke harkar kasuwanci suke zuwa Egypt?
To, shawara ita ce, kamar yadda kullum magabata suke faɗa muku cewa ya zama idan kana sana'a ka riƙe sana'ar ka hannu biyu, musamman yawanci yanayin da muke ganin shige da fice na kayayyakin ana yawan karɓansa a Kano can wajejen ku. Tabbas kuma muna ganin ingancin abin da tafiyar abin sosai saboda samun sauƙi ta hanyar da suke samun kayansu a kan lokaci.
To kamar idan mutane suna son su yi mu'amala da wannan a kafa taku ta manhajar Exmo, kuna da wasu lambobi ne na WhatsApp wanda mutum zai iya yin magana da ku kai tsaye, ko kuma a'a, ya abin yake?
Akwai shirye-shirye da yawa da muka tanada wanda a yanzu idan za ka yi linkin da mu sai ka shiga www.exmo.com. To amma muna ƙoƙari ma tabbas insha Allah muna tunanin kamar nan da sati 2 za mu sako da application kamar yadda sauran application suke hawa kan wayoyi. A yanzu a dinga shiga application ko kuma za ka same mu a Play Store nan da sati 2, ko kuma za ka iya samun mu ta lambar waya 002020041839.
To kuma ya kake ganin sauƙin kayan?
To an samu sauƙi sosai tunda idan ka lissafa zuwan ka can da zaka je, a mutanenmu da suke zuwa ko ƙasashe daban-daban su siyo kaya su siyo su taho, yanzu inda kake a can inda kake din idan ka yi a wannan lambobin da muka faɗa ɗazu ta ɓangaren a WhatsApp ko kuma ka kira, to an kawo maka sauƙi ta ɓangaren da za mu yi maka shipping a kawo maka inda kake a kowace ƙasa cikin sauƙi kuma cikin kwana 7.
Sai mu dawo ko?
To masu kallo, ina fata kun saurari bayanin da ya yi kuma kun gamsu da shi. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu.